بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko dai muna yi ma Allah godiya ala kulli hal. Ka gode ma Allah akan yadda duk ka samu kanka, ko daɗi kake ji ko ba daɗi ba, ka gode ma Allah. Na biyu, yanzu na fito zan tafi wasu program ɗina, akan hanya ne ma na samu kiran wannan gayyatar. Ni ban san da ku ba, na fito ne zan tafi wasu abubuwa na sai aka kira ni, aka ce ana buƙatar ganina a nan civil defense. Kuma daga can ne na karkata mota na kawai da tafi. Shi wadda muke zan je gurinsa na ba shi haƙuri, saboda ni ma ban sani ba ko laifi ne ake nema na a wurin. To amma dai da na zo sai na tsinci kaina cewa so ake a ja hankalin mutane akan abin da suke yi. Don Allah zan tambaye ku dukkan ku waɗannan da muka taho, ko Kirista kake ko musulmi kake, ka yi ƙoƙari da Allah ka amsa tambayar nan bisa gaskiya. Don Allah, har wanda yake cewa bai yi ba, an same shi ne kawai da shi da ita a lojin, kuma lojin dai ba gidan babansa ba ne, kuma lojin ba gidan babanta ba ne. Idan har nemanta ake da gaskiya, ya kamata a ce gidan iyayenta? Tambayar ku nake. To me yasa kuka ɗauke su kuka je lojin da su? Sama a ɗauka ba ku yi abin da kuke ba, me yasa kuka ɗauke su daga gidan iyayensu? Waye yake son a cikin ku a ɗauki uwarsa yanzu? A'a, tambayar ku nake, kowa ya amsa tsakaninsa da Allah. Waye yake son a ɗauki ƙanuwarsa? Yanzu ke da ina ganin ki kamar shekarun ki ma suna da yawa, yanzu da bakin ki kike cewa kin yi zina. Me kike jin Ubangiji yake ji a kansa lokacin da kike cewa kin yi zina bayan ya hana? Me kike tsammanin Allah zai ji a ransa? Allah za ki gaya wa ba daɗi? Shi Allah daɗi zai ji? To idan ya fushi da wa zai fushi? To da ke idan ya fushi da ke, ina ne makomar? Ki amsa, ina ne makomar? Ki yi magana, kowa yana ji. Idan Allah ya fushi da ke, ina ne makomar ki? Da za ki mutu cikin fushin Allah, ina za ki? To me yasa kika zaɓa ma kanki wuta? Ki magana. Me yasa kika zaɓa ma kanki shiga wuta? Me yasa? Saboda baki san Allah ba? Saboda kin raina azabar Allah? Wannan mai farin abu, ita ma da take ta denying cewa ba ta yi ba, na ga ita kan ma kamar ta ɗauko tsufa, shekarunki sun yi yawa, amma har yanzu baki ma kanki faɗa ba. Musulma ce ke? Da Allah a saurara mana. Musulma ce ke? Na? A addinin ki kina jin Allah ya yarda da ki wannan aikin? Za mu ɗauka cewa ma baki zinan ba, kawai dai ya ɗauke ki ne. Gidan babanki aka kai ki? Gurin yayanki aka kai ki? Wajen mahaifiyarki aka kai ki? Ina aka kai ki? Tsakaninki da Allah wannan gurin munafurci za a yi ko Allah za a bi? Tsakaninki da Allah munafurci za a yi ko? Shi kuma Allah yana son munafuki? Na? Allah baya son munafiki. To dan me zaki munafurci? Da ke da wa kuka je? Mai sunansa? Yawa da kai ne. Kai tsakaninka da Allah, mu ɗauka cewa lokacin da kake tafiya da ita a ranka zuciyarka tana gaya maka daidai kake tsakaninka da Allah? Tsakaninka da Allah nake tambaya. Kai ma kana jin ba daidai kake ba. Kuma za ka so babanta ya ganka? Za ka so wanta ya ganta? Ya ganka? Ko za ka so uwarta ta ganka a haka? Kai za ka so mahaifiyarka yanzu ta ganka a yadda ka tafi? Za ka so mahaifinka ya ganka a haka? Me kake son kuma shi Allah kake son ya ganka a wannan halin? Da Allah ka taɓa tambayar ka ko Allah zai karɓi ranka a wannan aikin? Ka taɓa tambayar kanka?
Amma kuma kana sane da cewa Allah zai iya karɓar ranka ko? Menene makomarka inda zaka mutu a haka? Me yasa ba za ka yi makanka zaɓin alheri ba? Me yasa ba za ka zaɓa makanka alheri ba? Ke ma shekaru ki sun yawa, wataƙila ma ina ganin kina da 'ya'ya mai yawa. Kina da aure ko? Ba ki taɓa yi ba. Kina da 'ya'ya? Kina son 'ya'yanki su biyo wannan hanyar? Idan kina so ki yadda mai addu'a yanzu Allah ya sa 'ya'yanki su zama irin ki. Ko ba kya so? A to dan me? Ai ya kamata tunda hanya kika kama ka, ya kamata yanzu mu roƙi Allah ya mai da duk 'ya'yanki su zama 'yan iska. Haka kike so? To me yasa? Tunda kin ce kin yi zina da kanki, ko a musulunci al-iqraru aula min ash-shuhud. In ka furta ka ce kayi, ba a neman shaida a kanka. Don da kanki kika faɗa cewa kin yi. Haka ne ko? Dan Allah dan Annabi zan tambaye ki, nawa aka baki? Nawa aka baki kika ba da kanki kyauta ko kika bayar akan wannan kuɗin har kuɗin sun kai, nawa aka baki?
Ni dai ban ma je ga wani ba.
A kin faɗa da su.
Eh, dole ka ansa akan kai tunda a ɗaki aka kama. Dole ka ansa akan
A to mu je, nawa aka baki misali inda har an kai ki ɗaki? Ko kobo. Kika zaɓi fushin Allah akan banza. Haka ne? Kin zaɓi fushin Allah ne ba ko kobo. Ina wadda ta ce ta an same su suna zinan nan? Akwai wata anan wanda ta fito ta faɗa. Kai malam, kai wannan Usman ko kake da suna? Dan kai kace kai, kai da bakinka ka faɗa kai. A ka faɗa ai da bakinka kace kai, haka ne? Da bakinka. Ina take? Ina wacce aka yi da ita? Ke tashi mana. Nawa aka baki? Babu. Ku dubi wannan asara mana. Ku dubi wannan asara. Shedan kawai yana halakar da ku. Yanzu dukkan ku tambaya ta ƙarshe shine, dukkan ku tambaya ta ƙarshe yanzu. A matsayar ku yanzu da musulmi da kirista, dukkan ku. Kuna jin Allah kuka bi? Tambaya. Wato Allah da ya halitta ku, ya ba ku hankali, ya ba ku lafiya, ya ba ku ayyukan kuke, kuna cin arzikinsa, kuna shakar iskarsa, yanzu shi za ku saba. Kuma a tsammanin ku za ku tsira. Ke wannan kirista ce ke? Eh. Yau kin musulunta. Wannan kefa, ke ma kin ce kirista ce kuma kin ce ai an yi da ke ko? Wannan eh. A Bible, da Allah ina son ki quote idan kin sani. Zan tambaye ki, mai Yesu ya faɗi a cikin Zabura abin a Bible, mai ya faɗa akan zina? Tashi ki magana da kai. Mai ya faɗa? A ba ba kyau kawai ya tsaya ba, ba cewa ba kyau. Ai ya faɗi hukunci. Idan baki san Bible ba na yi quoting. Baki sani ba? Baki taɓa jin pastor ya ce da ka yi zina gara a yanke maka azzakarinka ba? Baki taɓa ji ba? To ka dubi yadda Bible ya tsorata, amma ya aka kika zo kika amsa? Ina wata musulma? Me Allah ya ce akan zina? Na? An ce, wato ba ma Allah ne ya faɗa ba, mutane ne suka ce ba kyau. A ina ya faɗa? Za ki iya quoting? To miki quoting din? Ya faɗa cikin abin nan, ya faɗa cikin Alƙur'ani, cikin suratul Nisa, surar ku ta mata. A cikin surar mata yayi wannan magana. Yace kada ku kusanci zina. Zina alfasha ce. Zina abun ƙi ne a guna, in ji Allah. Zina mummunar hanya ce. Ya faɗa cikin suratul Furqan, ya ce wanda ya yi zina zan tabbatar da shi a wuta idan bai tuba ba, kuma zan wulaƙanta shi akan wuta, in ji Allah.
Wanne kika zaɓa? Wulaƙanci na Ubangiji kike so? Mummunar hanya kike son ki bi? Kai dukkan ku gaba ɗaya waye yake son ya bi mummunar hanya ne wanda Allah ya ce sa'a sabila? Yanzu kun tabbatar da shedan ya yaudare ku, ko ba ku tabbatar ba? Shi kuma shedan maƙiyinku ne. Waye bai san shedan maƙiyinsa ba ne a cikin ku? Kowa na rantse da Allah an gaya masa ya sha sani cewa shedan maƙiyinsa ne. Tun ranar da babanmu ya sauko annabi Adam, Allah ya ce shedan maƙiyinku ne. Yanzu da ɗan jarida zai zo maka hira za ka ce shedan ne. Ina ka gan shi? Ba ka gan shi ba ko? To na rantse da Allah ko a lahira haka zai maka wannan walawala. A lahira ma haka zai zo ya tsaya ya ce maka ba yadda za ka yi da ni da kai. Yanzu Allah ya hukunta mana shiga wuta. Ma ana bi masriki kuma ma antum bi masrikhiya. Ni ba zan iya taimakon ka ba, kai ba za ka iya taimako na ba. Sawa'un alaina ajazina am sabarna. Shedan zai ce duk ɗaya ne, ni da kai in mun ga dama mu yi ta kuka, ko kuma in mun ga dama mu yi haƙuri. Malana min mahis, ba mu da inda za mu tsira. Yanzu Allah ya gama aikinsa. So dan Allah, ku dukkan ‘yan uwana ne, musulmi kuke ko kirista, kowa ya ɗan uwana ne. Waɗannan iyaye ne, wakilai ne. Ko ba komai iya baƙin cikin da ka sawa mahaifiyarka ba a san inda zai tsaye da kai ba idan ba tuba kai ba. Ko ba komai ɗan uwanka da ka jawo shi yana zaune lafiya, ka hana shi ya zauna lafiya, yanzu dukkan su nan kowa ransa a ɓace yake. Ba shi ya aikin ba, ke wannan aikin. Ba ita ne ke wannan aikin ba, ke kika wannan aikin. Ku kuka jawo ma kanku. Kuma yanzu daga ganin ku a galabaice kuke. Gara waɗannan guda uku kowa in ya gansu ya ga alamar su ƙosassu ne, ina jin suna da kuɗi. Akwai alamar haka, kuna da kuɗi. Ku in an gan ku an ga ƙosassu wanda hankalinsu bai tashi ba, amma wannan daga ganinsa ka san hankalinsa a tashe yake. Na rantse da Allah. Har wannan wane ne shi ma Abubakar ko shi ma yanzu hankalinsa a tashe yake. Waɗannan kuma duka kowa ka gani yanzu yunwar jikinsa ma ta dame shi. Ina arzikin, ina jin daɗin, ina kwanciyar hankalin. Kuma yanzu dan Allah idan foton ka za a yi a tura a duniya, wani kwamen mutane za su yi maka? Wani kwamen za ku yi tunani mana, wani kwamen za a muku? Kuma yanzu a cikin kunnan idan akwai mai uwa, akwai mai uba, wani labari zai isan masa? Wani irin takaici yake ciki? Wace irin damuwa? Ya za a yi ka sa mahaifinka cikin damuwa? Ya za a yi ka sa mahaifiyarka akan damuwa? Kuma na ji wani yana cewa insha Allah aurenta zai yi. Insha Allah matarka sai ka wulaƙanta ta da wannan hanyar? Kai ba ka san ai ba maka zuriya ta gari? Samu ɗauka cewa yanzu aurenta ma za ka a hotel ake neman aure? Tsakani da Allah? A hotel? Kuma ai ana ji malam, ba sai kun sa wannan ba. Bar shi kawai. Ka bar shi kawai. Ai na riga na ci dumame sosai, saboda haka mutane za su ji ba wani ko ba a ji? Ana ji, ba wani abu, ka ajiye shi. Tsakani da Allah, da irin wannan kake son ka gina family. Yanzu idan ma a ce aure kuka yi kuka tsufa, idan an ce a ina ka fara haɗuwa da matar da kake tare da ita, me za ka faɗi? A hotel nake ɗaukan ta muna zuwa? Za ka iya faɗan wannan? Kuma ‘ya'yan da za ka haifa wannan layin kake son su bi? Ya kamata ko ba lahira, na rantse da Allah, ko ba lahira, a duniyance ya kamata ka rufa ma kanka asiri kuma ka nema ma kanka mutunci. A duniyance, tunda a al'adance an yarda da waɗannan abubuwa ba masu kyau ba ne. Na san wata tarihi ya ba mu labarin Balarabiya ce, ana yaƙi, ana kama juna, ana mai da mata suna zama bayi, ana tura su suna yin zina su samo kuɗi ma iyayen gidansu. Babu addini a lokacin, a jahiliya ne. Balarabiya ta fito ta ce ba za ta yi zina don ta samu kuɗi ba.
Idan wannan shine sanadiyar da zai sa ba za ta samu abinci ba, to ta kwammace za ta zauna a gindin bishiya har Allah ya karɓi ranta. Dan ba za ta iya wulakantar ta bayar da kanta ba. Ta ba da kanta. Ku kuma da Allah ya yi ku marasa mutunci. Matar da idan Kirista ce sai Bible, sai an je coci, sai fasto ya yi addu'a, sai an yadda da iyayenta, sai kowa yadda ka yi amfani da jikinta. Amma yau ba kwabo ko tsinken tsire babu, ko kwalbar La Casera ba a siya miki ba, haka kika faɗa ba komai, saboda ke ce banza kika wulakantar da kanki. A musulunci sai babanki ya yadda ya amince da wanda yake neman ki, sai dangi sun yadda, sai liban ya zo, sai an baki sadaki, sai an yi alkawarin ciyar da ke, sai an yi alkawarin yi miki sutura, sai an yi alkawarin baki wurin zama, sai an ciyar da ke, sannan wani yake iya amfani da wani ɓangare na jikinki don ya ji daɗi. In ba a yi wannan ba, ba a yadda ba. Yau a banza kika bi wani hotel. Ya kamata ku ce ku ‘yan banza ne wallahi. Ya kamata ku ce ku banzaye ne. Kun wulakantar da kanku. Kaga wata baiwar Allah, an ce in za ka aura an yadda ka ga fiska, an yadda ka ga tafukan hannu, an yadda ka. Wani ya zo yana neman ta tun lokacin sahabbai, ya kalli fiskar ya ce ta masa. Ya dawo zuwa na biyu ya ce yana son ta buɗe fiskar ya gani. Ta ce ba yanzu ba, saboda ai ka gani kuma ya maka tun wancan, don haka kai da ka sake ganin fiskar sai dai in mun yi aure, saboda kimata da mutuncina da jikina ne, haka Allah ya mun wannan daraja. Ke yanzu ba ma fiskar ki ba, har gaban ki kin buɗe kin ba mu. Wannan shirme har yaushe? Wani mutunci kika yi ma kanki? Da sauran ƴan uwa da sauran dangi, abun takaici. Amma dai abin da zan gaya muku a ƙarshe shine, har yanzu Allah bai jefar da ku ba. Yanzu ke kin ce musulunta kika ko da gaske?
Amma iyayena sun ce su suka sani.
Ke wannan ke Kirista ce. Da Allah za ki mun kotun ɗin Bible inda ya ce ki buɗe kanki haka? Dan Allah ki faɗa. To ni zan yi kotun in kin koma wajen pastor ki tambaye shi. Bible yana cewa gama wadda Ubangijinta ya jefar da ita ne, ita ke buɗe kanta a gaban mutane. Bible ne yake wannan magana. Wanda Allah ya yarda ita fa baya ƙaunarta, ita ne ta buɗe kanta. Ko su fitar da kuke, in dai pastor ne zai yi magana, in dai pastor ne na Allah da Annabi, sai ya gaya miki wannan fitar ma bata dace da ke. Ni abin da na sani ne. Saboda haka na san abin da Bible da Qur'ani duk suke magana akan mace. Gama idan kina da buƙata ko kina da tambaya, ki gaya wa mai gidanki don ba a yarda mace ta yi magana a cikin kanisa ba. Duk Bible ne yake wannan magana. Maganar ki ma tukunna in kin zo gaban pastor mai gidanki ya faɗa, saboda a tsare mutuncinki. Ashe addinin Kirista ya baki mutunci, ya baki kariya, ya baki dukkan abin da ya kamata na mutuntaka. So kada ma ki ɗora wannan da addini, ba inda addinin ya yarda da shi, ba addinin da ya yarda da wannan, ba gaskiya ba ne. Kuma haka kuke. Amma har yanzu shi Allah yana son bayinsa, amma masu tuba. Don haka ƙofar Ubangiji a buɗe take. Ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Illa da za ta same ku ɗaya ce, shi ɗan adam ko ka tuba baya manta abin da kai. A nan akwai kwanan baya wata mata ta zo nan, mun yi program a nan akan irin wannan, an kamo kanuwarta. Aka ba ta abin magana sai ta kasa magana, ta ta kuka. Muka ce me yake sa ta kuka? Ta ce ta yi rayuwa ire-irin wannan na bin maza, amma yanzu shekaranta kusan 40, duk wanda ya zo zai aure ta sai an je an gaya masa ga abin da da ta yi, don haka yanzu ba ta da miji. Wannan shi yake sa ta kuka. Tarihin ku ya ɓaci.
Haka ne? Yanzu an gokku da za su san abin da kai, ina jin kai ma tarihin ka ya baci. Muna rantse da Allah. Sai an ce na aka kawo shi gaban civil defense yayi kaza. Kuma da bakin sa yake fara. Waye zai baka ya? Waye zai yarda da kai a matsayin mutumin kirki? Waye za ka wuce sallah bika? Waye za ka zo ka gaya masa wani abu? Duk ka ɓata tarihin ka kwata-kwata. Wannan shine cutar zina. Kuna ɓata yarintar ku a banza. Yanzu kai Abubakar Abubakar, ka ji wani irin suna ba. Abubakar Abubakar. Mu a wajenmu mutum na biyu ne a musulunci, Abubakar. Amma ya aka ka zo ka zama wani tsakani da Allah? Kuma wani labari kake son a isan ma ƴan uwanka? Wani labari kake son ya riski mahaifiyarka in kana da ita? Wani labari kake son babanka ya riske shi in kana da ita, in kana da shi? Ina kanuwarka idan kana da ita? Ina yarka idan kana da ita? Wani labari kake son a faɗa mata? Akan me? Wallahi ina ba ku shawara. Ba wanda zan tilasta masa, amma shawara nake ba. Gaskiya wannan aikin ku fita daga wannan hanyar. Kawai ku tuba. Kuma shi Allah da rahamarsa cewa in ka tuba, zunubin ma a madadin in zubar da shi bana son sa. Canja shi zan iya zama kyakkyawa. Saboda ka yi tuba ta hakika. Ka tuba. Saboda haka shawara ta gare ku shine ku tuba ma Allah. Kada ku shiga wannan aikin. Ba daidai ba ne. Kuma wallahi ina gaya muku, mu dai a musulunci, zina tana jawo talauci. Tana jawo talauci wallahi. Zina tana jawo mummunan ƙarshe. Zina tana sa dawwama a wuta. Banda ma cututtuka da ake samu. Kuma na rantse da Allah zan tambaye ku dan Allah dan Annabi, wanda duk ya san wannan tambayar gaskiya ne ya amsa mun ita akan gaskiya. Dukkan kunnan idan ba yau kuka fara ba, akwai wanda a cikin ku yayi zina bayan ya gama zina ya sa kayansa ya fito ya tsira ba a gan shi ba. Akwai wanda yake yin haka kuma ya ji farin ciki bayan ya gama zina a cikin ku akwai? Tsakanin ku da Allah ku faɗa. Na rantse da Allah duk wanda ya zina idan ya fito sai ya fita da bakin ciki. Wallahi bai taɓa, ai maganar gaskiya guda ɗaya ce. Ba wanda zai yi zina wai ya fito hankalinsa ya kwanta, wallahi babu shi. Amma da auren ta kai, da auren ta kai har gudumawa za mu baka. Ka zo ka ce mana ta yi ciki kuma mu ɗauki gudumawa mu baka. Ubanta ma zai iya ɗaukan gudumawa ya baka saboda ya san me kai. Wannan ita ce bambancin haram da halal. Haram ba ta kwantar da hankalin ɗan adam. Yau ko a ofis ma'aikaci ya satar kuɗin gwamnati, sa ma a ɗauka ya tsira, na rantse da Allah duk inda ya tafi yana tsoron abin da zai biyo baya. Haka haram take, ba ta taɓa baka kwanciyar hankali ba. Yanzu dukkan waɗannan da suka yi abin da suka yi, babu wanda zai koma ya ji kwanciyar hankali. So idan haka ne, me yasa ba za ka nemi halal ba? Kuma watakila in ta tsaya ta ce sai da kuɗi za ka yi, tunda yanzu sun ce duk a banza aka neme su, banza suka bayar kansu. Idan ma kuɗin ka bayar, to kuɗin asara ne, kuma wahala ce, kuma baƙin ciki ne. Amma in za ka aura, har ta lomar da matarka za ta ci, manzo Allah ya ce sai mun maka gafara a kansa. So me yasa ba za ka bi hanyar daidai ba? So gaskiya ya kamata ku yi nadama, ku bayyana ma Ubangiji cewa kun yi nadama, kuma ku nemi yafiyar Ubangiji. Shi dai a gurinsa mai gafara ne. Har yanzu yana son ka, dan Allah in ya ga dama zai kashe ka kafin ka yi zinar. Kana nufin in ya ga dama wallahi zai iya zare ranka, ba yadda za ka yi. Amma haka ya ƙyale ka. Amma kuma ya sa yanzu an tona maka asiri. Wataƙila wannan tonon asirin ya zame maka sanadiyar tuba. Ka tuba. Wallahi muna muku addu'a da fatan alheri. Mu ƙaunar ku muke kuma muna son ku. Ba wani wanda wai gaba muke da shi kuma so muke halaka. Ba daidai ba ne. Kirista kake ko musulmi, bai kamata ka yi abin da zai zame maka musifa a kanka, ya zame makwabtanka musifa, ya zame ma ƙasarka ko anguwarka ko jama'arka musifa. Waɗannan ayyukan musifa suke jawo a cikin al'umma, ba sa samun alheri ko kaɗan. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku yi nadama. Ni dai nasiha ta kenan gare ku, kuma fata na a gare ku shine kowa zai yi nadama ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Ni wannan shine fatan da nake muku.
Kuma har yanzu ƙofar Allah a buɗe take. Allah yana son ku tuba. Allah yana son ku koma wajensa. Yawa, ku kuma iyaye, na san an saka muku abin da ba za ku iya wato kawar da shi ba ba tare da kun ji zafinsa ba. Wannan zai yi shekara da shekaru. Wannan zai iya ma zamantowa watakila har mutuwa ba za ka iya mantawa a ce ‘yarka ko ƙanuwarka ko yarka ga wani mutum ya zo ya bata ta, yana da wahala ya fita a ranka. Wallahi yana da wahala. Musamman a ce uwa, musamman a ce uba, musamman a ce wanta, uwa ɗaya uba ɗaya, ai ta ɓata musu zuriya, ko wan ko ƙaninta, duk ta ɓata wannan zuriyar. Amma duk da haka shi Allah yana son masu tuba kuma yana ba ku haƙuri bisa abin da ya same ku. Saboda babu wani wanda zai ɗauki nauyin wani gobe kiyama, kowa nauyinsa yake ɗauka. Abin da ta yi zai ɓata maka rai, wataƙila sanadiyar wannan Allah ya kankare maka wasu laifuka. Kai ma da kake yi, ka yi haƙuri. Ni dai ina ba ku haƙuri, amma ba zan iya suranta baƙin cikin da kuke ciki ba, na tabbata. Ko ni a matsayina da aka ɗauko ni, ‘yan uwana ne, wannan baƙin cikin yana damuna. Don ranar farko da na fara zuwa nan, da daddare da na koma na kasa bacci, kuma ba ni da ‘yar uwa, ba ni da kowa a ciki, saboda takaici da damuwa. Ka ga yarinya yanzu waɗannan wasu shekarun su bai kai 20 ba. Duniyar ma gaba ɗaya ba su ma iya fahimtar ta ba tukuna, amma suka kauce suka shiga wani layi na sabo wanda kuma zai dagula rayuwar ce gaba ɗaya. Da zaman to ka destroy din wato rayuwarka, ka ɓata ma kanka gaba ɗaya. ‘Yan uwa ma idan suka yi suka yi sai su fita daga sha'aninka, su haƙura, su ce sun sallame ka, ka tafi kawai. Shikenan daga nan kuma ka rasa kowa, sai mutuwar wulakanci da za ta zo ta same ka. So ku ji tsoron Allah. Yanzu a nan a takure kuke a gaban hukuma. Na rantse da Allah, idan sel ɗin Ubangiji ne ya saka ku a ciki, to mai fitar da ku sai an gan shi in ma an samu. Idan sel ɗin Ubangiji ka shiga, kuma ka san lokaci zai da Allah zai iya kama ka, to baka san fitar ka ba. So Allah Ubangiji ya shirya mu, Allah ya fi mana, iyaye muna ba ku haƙuri, Allah Ubangiji ya sauke, Allah ya shirya mu, shiryar da zuriyar mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.